Yake ba ku dama domin aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da kuma rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da sakonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp akan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Da yau dai muna Lahadi ne 8 ga watan Dulqa'ada na shekara ta 1444 bayan jira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 28 ga watan Mayu na shekara ta 2023. Kuma kamar kowane lokaci muna tare da shi malamin namu Professor Sheikh Muhammad Sani Umari Jalim OON, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero kenan Kano, wanda ke ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin wannan shiri. Ni kuma sunana Anas Idris Hassan wanda nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu akan kala sai a sallama da masu sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya yau kai tsaye za mu shiga cikin tambayoyin naku, inda tambaya ta farko take cewa malam shine yake baiwa wani kuɗi naira 25,000 kafin faɗuwar damuna akan cewar zai bashi buhun masara biyu da kaka, amma fa da yardarsa ake yin hakan. Shine ke tambayar shin hakan daidai ne?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Bayan haka ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya halatta manomi ya karɓi bashi na kuɗi a gurin wani wanda ba manomi ba akan zai biya shi da wani abu da ya noma. Amma abin da yake wajibi shine a san wato adadin abin da za a bayar. Idan dami ne a san dami nawa za a bayar, idan buhuhuna ne a san buhu nawa za a bayar a maimakon wannan bashi da aka karɓa. Wannan ya halatta, wannan shine suke kira salaf. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna yin irin wannan. Manoma sukan karɓi kuɗaɗe a gurin 'yan kasuwa ko masu kuɗi a hannu. Idan sun yi noma su ce to za su ba su kwano kaza na abin da suka noma. Dole a iyakance abin da za a bayar. Haka idan ya karɓi 25,000 daga hannunsa akan zai ba shi buhu biyu in ya noma, wannan ganin damansa ne, kayansa ne, ya halatta. Kamar ya zo da buhu biyu ne ya ce ka saya 25,000, kayansa ne, ba wanda zai haramta masa sayar maka da haka. To haka nan in bashi ne ma ya zanto ya karɓa akan cewa in ya yi noma zai baka buhu biyu, wannan duk shi ya yarda da wannan, babu komai, zaka iya wannan. Dama abin da ba a so kamar yadda wasu ke yi shine sai su ba da kuɗin, sai a ce in an yi noman sai a kintata a ce to wannan kuɗin yanzu zai sai buhu nawa, sai a bashi iya wannan buhu. Ba haka ne ba, dole a iyakance abin da za a karɓa bayan an yi noman. Idan dami ne to za a baka dami kaza akan kaza, zan karɓi kaza ɗinka amma zan baka dami kaza in na noma. Haka nan in buhuhuna ne zan baka buhu kaza, ɗaya zan baka, biyu zan baka, in tantance abin da zan baka, in ƙayyade abin da zan baka. To wannan ya halatta, babu komai a cikin yin haka.
To sai wannan shi kuma da yake cewa yana ƙauye ne, kuma mafi yawanci a ƙauyukan zaka ga suna noma barkono, ya ce amma sun ce ba a fitarwa da barkono zakka. Dan haka mutanen ya ce sun shagala, ya ce ba ma sa fitar da zakkar kwata-kwata. Shi yake cewa mutum zai yi kusan buhu 60 ko 50 amma kuma bai ba maganar zakka. To yana so malam ya san matsayin zakkar barkono a musulunci, shin babu ita din ne da gaske?
Babu zakka a cikin barkono. Barkono baya daga cikin abin da ake fitarwa da zakka. Idan mutum ya noma shi, idan kasuwanci yake yi, to zai fitar da zakka daga dukiyar da ya samu ta wannan kasuwancin nasa. In ya samu wannan kasuwancin zai haɗa da dukiyar da yake da ita lokacin zakka ya fitar mata da zakka. Amma ita shi wannan abin da aka noma na shi wannan barkono ba shi da zakka. Amma kasuwanci yake to dukiyar da zai karɓa in ya sayar ya samu miliyan 1, to kuma yana da wata miliyan 1 ajiye, to sai ya haɗa da ita sai ya fitar mata da zakka. Wannan shine da kayan marmari duka haka hukuncin su yake.
To ne ke cewa malam, wani lokaci ne yankan hakika yake saraya ga wanda bai samu hali ba sai daga baya?
To hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yanka wa yaro hakika yau masabihi, wato ranar yininsa na bakwai.
Yininsa na bakwai, magana mafi ƙarfi mafi rinjaye shine ana lissafa har da yinin da aka haife shi. An haife shi yinin Lahadi, to in an tashi masa aƙiƙa za a yi masa ita ran Asabar, domin kai lissafa daga yinin Lahadi da aka haife shi zuwa Asabar kwana yini 7 ne. Za a yi masa aƙiƙa a wannan yinin. To idan ya zanto mai yin aƙiƙa ɗin ba shi da Allah bai hore masa abin da zai aƙiƙa ɗin ba, to wasu wanda suke cewa wajibi ce a yi ta a wannan yinin in babu abin yi ta saraya, saboda ka su a gurin su ta saraya, babu maganar a sake yi. Wasu daga cikin malamai wanda su suna da yawa sukan ce in bai samu ya yi ta a wannan yinin ba, to sai ya tari rana abin yini na 14, yini na 14 shine sati mai zuwa, mako mai zuwa, sai ya yi a ciki. Idan bai samu ba sai ya tare ta a yini na 21, kamar Imam Ahmad yana faɗar haka da wasu daga cikin malamai. Wasu ma har sukan ƙara yini na 28, wato su ƙara kuma mako ɗaya akan wannan mako guda uku. So ita aƙiƙa ga wanda yake da damar yin ta mustahabbi ce. Idan mutum ba shi da damar yin ta, shikenan babu dole, ba dole ba ne sai yayi, shikenan ta saraya. In ya ga dama kuma yayi, a bisa ƙaulin waɗansu daga cikin malamai cewa ana iya yin ta ranar 20 da abin ranar 14 ga wata, abin 14 da ranar 14 da haihuwa ko kuma 21 da haihuwa, wannan babu komai, mutum zai iya yin wannan.
To ne yake cewa malam, da Allah menene ingancin cewar Annabi Isa alaihi salam duk irin mu'ujizozi da kuma suka bayyana nashi har Allah ya ɗauke shi ya bar duniya bai manyanta ba, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya kai shekara 40 sannan aka aiko shi da annabta?
Annabi sallallahu alaihi wasallama tabbas sai da ya shekara 40 Allah subhanahu wataala ya bashi annabta. Allah ya saukan masa da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kaga aka bashi manzanci, ya ci gaba da da'awa da kira zuwa ga Allah. Ya yi shekara 23 yana da'awa yana kira zuwa ga Allah, kagan hada shekararsa 63 a duniya. A cikin annabawa akwai waɗanda aka ba su annabta suna ƙanana, kamar Annabi Yahya, Allah cewa atainahu al-hukma sabiyya, mun ba shi hukunci shine annabta yana yaro ƙarami. Hakanan shi ma Annabi Isa alayhi salam ya yi magana tun yana cikin tsumman goyonsa ne, Abdullahi atani alkitab wa ja'alani nabiyya. Saboda Allah ya bashi annabta tun yana yaro, tun yana ma jariri, ya ce Allah ya sanya shi ya zama annabi. So ya rayu zuwa shekara nawa kafin a ɗauke shi zuwa sama? To nan babu wani hadisi sahihi sahihi ingantacce da ya tabbatar da iya shekarun da ya a bayan ƙasa kafin a ɗauke shi zuwa sama. Amma mafi yawan malamai suka rinjayar da cewa ya shekara 33, ya shekara 33, kamar Ibn Kathir a cikin Albidaya wa Nihaya ya rinjayar da wannan zancen, saboda hadisi ya tabbata cewa Annabi yana cewa Annabi Isa alayhi salam bayan saukarsa zai shekara 40. To wasu suka ce shekara 40 ba ana nufin zai shekara 40 a duniya ba bayan saukowarsa, ana nufin zai shekara 7. In ka haɗa da 33 da ya yi kafin a ɗauke shi, kaga shekarunsa 40 a duniya Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi ransa. Saboda haka Ibn Kathir a cikin Albidaya wa Nihaya yana cewa wannan magana ita fi tafi ƙarfi, kuma wasu daga cikin magabata ma an sa'ar rawaito cewa haka suka faɗa, cewa zai yi shekara, wato ya yi shekara 33 ne a duniya kafin a ɗauke shi, sannan in ya dawo zai cika shekara 7 ya kai shekara 40 cif, sannan Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi rayuwarsa.
To wannan shi kuma mai tambayar yake cewa assalamu alaikum, da Allah malam, shin ya tabbata cewar addu'a tana sauya kaddara, ko kuwa abin da Allah ya rubuta wa bawa a Lauhul Mahfuz na mummunar kaddara yana nan ba zai sauya ba?
Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yaruddul qadara illa ad-du'a, ko a lafazin la yaruddul qada illa ad-du'a. Ba abin da ke mayar da hukunci, abin da Allah ya hukunta ko ya so hukuntawa, sai addu'a. To amma abin da malamai suke cewa ita ma addu'ar tana cikin kaddarar ai. Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda wasu daga cikin malaman aƙida suke faɗa cewa ƙaddara iri biyu ce, nau'i biyu ce. Akwai ƙaddarar da take tana nan ita ba ta canzawa, Ba ta canzawa, Allah ya riga ya yanke ta, ta zama tabbatacciya kamar ajali, kamar ajali. Idan ajalin mutum ya zo shi kenan, babu maganar ta canza. Abin ajalun madruba, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim, wannan ta roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa a ƙara wa Abu Sufyan ne ko Muawiya daga cikin abin nan ‘yan uwanta cewa a ƙara masa ajali. Da yake cewa kin tambaya wani abu akan ajalin da yake madrub, wanda an riga ajalin madruba, an riga an kaddara su, an riga an rubuta su, ba su canza ba. Kamar misali abin da ya shafi mutum ɗan wuta ne ko ɗan aljanna, wani an riga an rubuta shi, wani ba zai canza ba, yana nan a rubuce. Ma minkum min ahadin illa wa qad kutiba maq'aduhu minan nari aw aljanna. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu ɗaya daga cikin ku face a rubuta mazauninsa a aljanna ko kuma a wuta. Kamar hadisin Abdullahi dan Mas'ud, lokacin da aka gama halittar ɗan adam a cikin cikin mahaifiyarsa, za a aiko mala'ika umarce shi da ya rubuta ajalinsa, ya rubuta arzikinsa, ya rubuta sa'idun ne au shaqiyyun, dan aljanna ne ko dan wuta. Saboda akwai waɗansu ajal waɗanda suke madruba, akwai wasu al-aqdar, ƙaddarar da take an riga an zartar da ita. Akwai kuma ƙaddarar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya riga ya haɗa, ya alakanta ta da wasu asbab. Asbab ɗin in suka samu za a canza ta, in suka samu ja a canza ta. Saboda haka addu'a tana tasiri a irin waɗannan asbab ɗin, yayin da zanto a ɗan adam har daga ciki akwai abin da ya shafi arziki ɗin, abin da ya shafi ajali ɗin. Shi ma addu'a, kai addu'a misali, kai biyayya ga iyaye misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ana ƙara mutum abin nan. To akwai ajalin da aka riga aka rubuta, amma an rubuta cewa za ka yi addu'a, in ka yi addu'a kuma wannan ajalin za ka kai zuwa gare shi. Dama shi ne aka riga aka kaddara wa mutum zai rayu zuwa gare shi, amma an alakanta shi da wani sabab. Sababin shine addu'ar. Addu'ar kaga ita ma tana cikin kaddarar. Yin ta sababi ne da zai kai ka cimma wancan ajali da yake an riga an rubuta shi. Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya bar wa kansa sanin abin da ya rubuta wa bawa. Illa iyaka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa'malu i'malu wa kullum yassaru lima khuliqa lah. Ku yi aiki, kowa za a hore masa, za a sauƙaƙe masa abin da aka halicce shi saboda shi. Saboda haka wanda aka halicce shi dan aljanna ne, to Allah subhanahu wataala zai hore masa aikin aljanna. Wanda aka halicce shi dan wuta ne, Allah zai hore masa aikin yan wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta fadar Allah: fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra, fa amma man bakhila wastaghna wa kazzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Saboda kowa Allah na hore masa irin abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara zai zama daga cikin waɗannan ne. Idan ya zanto ɗan aljanna ne, Allah hore masa aikin aljanna. Idan ɗan wuta ne kuma, Allah sai hore masa aikin ‘yan wuta. Wasu daga cikin malamai suna ganin cewa Allah subhanahu wataala yakan shafe abin da ya rubuta daman a littafin agunsa yake, kamar yadda yake cewa yamhu Allahu ma yasha wa yuthbitu indahu ummul kitab. Saboda haka zai iya shafe abin da ya rubuta ya canza shi zuwa wani. Ana ruwaitowa daga Sayyidina Abubakar yana addu'a yana cewa: ya Ubangiji, in ka rubuta ni shaƙi, wato ka rubuta ni ɗan wuta, Allah ka share, ka goge ni, ka sa ni cikin 'yan aljanna. Haka wasu malaman sun tafi akan cewa akan canza abin da yake cikin Lauhul Mahfuz. Abin da aka yi ittifaki a kansa shine abin da yake cikin ilimin Allah baya canza. Allah ya san wane ɗan wuta ne, to ba zai zo ya canza ba daga abin da Allah ya riga ya sani ya dawo ya zama ɗan aljanna. Ya zama Allah subhanahu wataala ya jahilci wani abu kenan. Ma fi ilmin Allah baya canzawa. Wanda wannan shine matakin farko na kaddara, ka yadda cewa komai Allah ya san shi. Sannan mataki na biyu shine rubutawa a cikin Lauhul Mahfuz. Mataki na uku shine mashi'a. Mataki na huɗu shine samar da abin. Samar da abin na mataki na huɗu shine mashi'a. Allah ya ga damar kuma faruwar abin. To wannan su ne matakan kaddara guda huɗu. To matakin farko shine ilmullah. Ma fi ilmillah baya canzawa. Allah ya san abu kaza, to ba zai zo ya canza daga abin da Allah ya san shi ba. In ya zan an yi wa Allah irin wannan, to kamar an yi wa Allah jahiltar wani abu ne kenan.
Saboda haka wannan baya canzawa. Wannan mataki ne na farko na kaddara. Za ka dai in aka koma da ƙarshe za a ga cewa akwai wani abu a cikin kaddara da baya canzawa. Akwai wasu abubuwa da za su iya canzawa daga wani abu da shi ma kaddara ne, kamar addu'a ita kanta, ita ma kaddara ce. Allah ya kaddara za ka yi addu'ar don ka samu wancan abu. Saboda haka babu wani abu da yake fita daga cikin kaddara.
To sai wani yake cewa malam, shin ya tabbata idan mutum yana sauraron waƙoƙi ko da ɗan aljanna ne sai an wanke kunnuwansa da wuta kafin ya shiga?
Wallahi ban san wannan ina aka samu ba, ban san hadisin ba.
To sai wani yake cewa malam, yana da ƴan uwa da suka rasu, to lokacin rasuwa mutuwar tana sabuwa a gurinsa sai yake yawan ambatan Allahumma ghafirhum warhamhum wa thabbithum, ya mayar da hakan kamar zikiri. Shi ne ke tambayar malam menene hukuncin hakan da yayi?
Eh, mamata duk sanda ka tuno wannan naka mamaci yana da kyau ka yi masa addu'a. Ana abu ne mai kyau, iyaye ne, ƴan uwa ne, dangi ne, malamai ne, masoya ne, duk wanda ka tuno ya riga ka gidan gaskiya ka yi masa addu'a. Sawa'un lokacin da abin ya faru ko bayan lokacin abin ya ɗau lokaci ya jima, babu laifi don mutum ya yi masa addu'a kuma ya yawaita yi masa addu'a, ba komai a cikin haka.
To ne yake cewa malam yana neman shawara ne, matarsa ba ta yi masa biyayya amma kuma mahaifiyarsa ta ce lallai sai ya zauna da ita, shi kuma yana tsoron idan suka ci gaba da zama za ta cutu ko kuma shi ya cutar da ita. Shi ne ke cewa menene shawarar da za a bashi?
Na farko dai yana da kyau ya yi biyayya ga mahaifiyarsa a cikin duk abin da zai iya kuma bai saba wa Allah ba. Duk abin da ya ɗa zai iya yi bai fi ƙarfin ya yi ba, ba abu ne da in ya yi zai cutar da rayuwarsa, cutar da lafiyarsa ba, sannan kuma bai saba wa Allah ba, to ya yi wa iyayensa biyayya akan wannan, zai ga albarkar wannan biyayyar, zai ga amfanin wannan biyayyar, zai ga alherin da yake cikin wannan biyayyar. Matarka da baka son zama da ita saboda kana gaba ta yi maka biyayya, mahaifiyarka take baka haƙuri cewa ka riƙe matarka ku zauna da ita, ka yi mata biyayya, za ka ga albarkar biyayyar tattare da matar taka. Allah zai dawo da hankalin matar taka, za ta dawo ta nutsu kuma za ta yi maka biyayya kuma za ka ji daɗin zama da ita. Ba ka da tabbas in ka saba wa mahaifiyarka ka sallame ta ka je ka auro wata, ba ka da tabbas ita za ta yi maka biyayyar, ba ka da tabbas za ta zama mafi alkhairi daga wacce ka saki. In kai sake sai Ubangiji ya jarrabe ka a dalilin saba matarka, wacce za ta auro sai ta fi maka wato rashin mutunci fiye da waccan da ka yi wa mahaifiyarka biyayya a kanta. To gudun kada Allah jarrabe ka da irin wannan, tunda abu ne ba a hannunka ba, ka yi wa mahaifiyarka biyayya don ka ga tasirin albarkar biyayyar nan tare da matarka ita kanta. Saboda haka ka yi wannan, sannan kuma ci gaba da addu'a Allah subhanahu wataala ya gyara ita matarka, ɗauki matakai na yadda za ka gyara. Wani lokaci rashin biyayyar su kansu matan yana da alaƙa watakila da wani hali da shi kansa namijin yake. Wani lokaci za ga wani abin in ka bincika ka bi abin wato ka bi diddigin abin nan kes ɗin, sai ka samu shi ma yana da nashi laifin. Ƙila shi ya bar wata ƙofa, shi yake yin wasu ɗabi'u wanda wannan ɗabi'un kuma suke sa matarsa tana bijire masa, tana saɓa masa. Saboda ka yi tunani akan yadda kake zama da ita da wasu abubuwa da watakila kake mata wanda su suke haifar da rashin biyayya ɗin, ka gyara. Sannan kuma babu abin da ya kai addu'a, ka nemi ita ma mahaifiyar taka ka roƙe ta saboda biyayya da kai mata, ka ci gaba da zama da matan da taka duk da ba daɗin halayenta kake ji ba, ta yi muku addu'a, ta yi mata addu'a Allah subhanahu wataala ya gyara ta, Allah ya sa ta zanto mata ƙwarai, ta zanto mai biyayya ce, ta zanto wadda za ka ji daɗin zama da ita. Addu'ar mahaifiyarka irin wannan yanayi sai ka ga yayi tasiri akan rayuwarku ta aure. Ba kakka yi ƙoƙarin wato gaggawar a bijirewa mahaifiyarka, ka rabu da matarka kuma ka zo ka shiga cikin wata jarabawar da za ka gwammace jiya da yau.
To ne take cewa malam, wata baiwar Allah ce za ta yi azumin sita Shawwal, sai ta fara yin sa a jere. Ranar ta kai na biyar sai ya zama na ranar Laraba ce, to sai ta huta Alhamis, ranar Juma'a ta tashi da na shida. To sai wani dan wanta yake ce mata tunda bata yi azumi ranar Alhamis ba, to sai dai ta hada da ranar Asabar. Ta ce masa ai daga ranar ne ta gama guda shidan ta na sita Shawwal. To sai ya ce mata ai bayan azumi ranar Juma'a ita kadai, sai dai ta hada da Asabar ɗin, to shine sai ta haɗa da Asabar ɗin ta yi. Shine take tambayar malam menene hukuncin wannan?
Ya faɗa mata daidai, abin da ya gaya mata shine gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la takhussu lailatal jum'ati min bainal layali bil qiyam wa la takhussu yawm al jum'ati min bainal ayyam bis siyam. Kada ku ware ranar wato daren juma'a tsakanin sauran darare, ku ware shi da qiyamul laili. Hakanan kada ku ware yinin juma'a tsakanin sauran yininnika da yin azumi. Annabi ya hana a keɓance ranar juma'a da azumi. In ka kula, sita Shawwal yana da cikin azumumuka na taɗawu'i, kuma annabi yana magana ne akan azumin taɗawu'i, cewa kada a ware juma'a da azumin taɗawu'i. Sitta Shawwal yana cikin azumin taɗawu'i, sannan kuma ba wani azumi ba ne da yake guda ɗaya ba zai yiwu ba sai a wannan ranar. Yana da kwanaki 30, ko mu ce kana da kwanaki 29 ko da bakwai, gwargwadon dai yadda ka fara azumin. Suna kana da isasshen kwanaki da za ka yi shida a cikinsu. Don haka ba dalilin da sa ka ware juma'a ita ta zama an yi azumce ta ita kaɗai. Amma da a misali ta kama ranar Arfa ne. Ranar Arfa rana ce ƙwaya ɗaya, ba ta maimaituwa sai wata shekarar ta zagayo. Dan kuma kwaɗaitar da yin azumin ranar Arfa, sai ya faɗo juma'a, sai ka saka azumce shi, saboda wani abu ne da in baka yi shi ba shikenan ya kuɓuce. Saɓanin sitta Shawwal, in baka yi juma'a ba za ki iya yin Asabar, za ki iya yin Lahadi da sauran kwanakin da ake da su. Saboda haka maganar da ya faɗa daidai ce, ko dai ki haɗa da Alhamis da juma'a, ko ki yi juma'a da Asabar.
To ne yake cewa malam, matarsa ce ta rasu, ana binta azumin wata ɗaya saboda rashin lafiya tun daga haihuwa da ta yi. Ya ce amma kafin ta rasu ta nemi idan ta rasu ya rama mata. Shi yake tambayar malam ya ya kamata ya yi.
Wanda ake bin sa azumi saboda rashin lafiya, wato ya kwanta rashin lafiya, azumi ya kama bai iya yi ba. Da dama Allah ya sauke masa yin wannan azumin, ya ce da shi ya rama a wasu kwanakin daban. Man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda duk yake rashin lafiya ko yake halin tafiya, to ya sha azumi sai ya biya a wasu kwanakin daban. Saboda haka Allah ya ba ta damar da ta ajiye azumi saboda rashin lafiya, ya kuma umarce ta da ta rama in ta samu wasu kwanakin daban, sai kuma bai ba ta wasu kwanaki ba. Kaga babu maganar ana bin ta bashi, maganar bashi bata taso ba a irin wannan, babu maganar ta biya mata waɗannan kwanaki. A azumin da ake biya wa mutum shine azumin annazar na bakance ko na kafara. Na bakance wanda mutum ya yi alwashin cewa in ya samu kaza, ko in Allah ya raba shi da abu kaza da yake damunsa, zai yi azumin kwana 3 misali, sai ya mutu bai yi waɗannan azumin maka ba, kaga ya ci bashin su tsakaninsa da Allah. Saboda haka za a iya abin nan wani daga cikin magadansa zai iya yi masa, zai biya masa waɗannan kwanaki guda 3, ko azumin kafara, wai kafara a kansa sai ya mutu bai gama ba, to shi ma za a iya biya masa, dan shi ma wannan wani abu ne da ya lizimce shi, bashi ne a kansa, sai a biya masa. Amma kamar yanzu ita wannan da take rashin lafiya saboda haihuwa bata samu ta yi azumi ba, babu maganar cewa sai an biya mata bayan ta rasu.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam, tambayarsa ita ce mahaifinsa ne ya buɗe rumfa kuma ya sanya shi a ciki, ya ce shi ne zai riƙa kula da komai, sannan yana da ƙanne da kuma yayansa guda ɗaya. Shi ne ke tambayar malam idan yana da buƙata ta yau da gobe, shin sai ya tambayi mahaifin nasa tukuna kafin ya taɓa wani abu a ciki, ko kuwa akwai abin da ya dace idan zai iya tambaya da kuma wanda ba ma sai ya tambaya ɗin ba?
To a ƙa'ida dukiyar mahaifi ba dukiyarsa ce, ba ta ɗansa ba ce. Kai ba kai kaɗai ne ɗansa ba, akwai 'ya'yansa daban-daban, duk kuma in yau aka ce babu shi a duniya suna da gado a ciki. So dukiyarsa da ya sa ka kula da ita ba wai dukiyarka ba ce ka yi abin da kake so da ita, ka yi ba san da kake so, ka yi ba saboda duk wata buƙatar ka da ta taso. Domin ka faɗa aka baka wannan ƙofar, ai kassara uban naka za ka yi, ba yi sa'a ba duk wani abu da ka ji kana so ga dukiya a hannunka sai ka yi, wanda kuma shi uban ba lallai in ya sani ba ya ƙyale ka akan wannan. Ya sa ka kula ne da dukiyarsa, ba ya sa ka yi buƙatunka ne da dukiyarsa ba. Saboda haka a ƙa'ida kamata ya zanto kana da abin da za a biya ka Akan aikin da kake, duk da cewa ta mahaifinka ce za ka taimaka masa, amma wannan ma taimako ne. Ka yi tsaya ka kula da dukiyarsa, shi kansa taimako ne, ko da kuwa akwai wani abu da za a iya riƙa biyan ka, ko dai ya zanto kamar albashi ko kuma a'a gwargwadon ribar da ake samu. Kasuwanci ne, in aka samu abu riba kaza za ka fitar maka da percentage kaza a cikin, sai kai buƙatunka. Akwai buƙatar da take da alaƙa da gudanar da kasuwancin. Misali za ka yi tafiya a cikin harkar kasuwancin ne, za ka je Legas ko za ka je Abuja saboda wani abu da ya shafi ka sayi tikiti misali daga cikin kuɗin. Wannan duk ya shafi harkar gudanar da kuɗi, wannan duk ba zai zama da matsala ba. Ka je ka kama hotel misali ka zauna a ciki ko ka ci abinci, wannan duka za ka iya yi gwargwadon abin da yake ihsani ne, wato wanda abin da yake ma'arufi ne. Shi ma ba wai ka riƙa yin abin da ya wuce inda dukiyarka ce ba za ka yi ba, ya wuce buƙata ba. Misali duk sanda za ka tafi Abuja sai dai ka sayi business class, ba ka sayi economic ba saboda kana ga ba kuɗinka ba ne. In kuɗinka ne ba ka yadda ka saya ba. Ko duk sanda za ka tafi abin nan Abuja sai ka duba hotel five star, sai ka je can za ka kama ka zauna, kai ba za ka karɓi hotel mai ɗan ƙaramin kuɗi ba saboda kana ga ba kuɗinka ba ne. Kaga duk wannan ya zama akwai al-israf, abin da ba za ka yi da dukiyarka ba to kakka yadda ka yi da dukiyar wani dan ya amince maka. To wannan duka babu laifi, wani abu ne wanda yana daga cikin gyara dukiyar ne, a cikin gyara dukiyar ne duk kake wannan zirga-zirga, kake wannan kai kawo. Amma haka wani abu na buƙatar gidanka, misali matanka za ta yi anko, ka ɗauka a cikin dukiyarsa ka yi ba ka yi matarka anko, a ɗanka yana cewa saya masa kayan wasa ko ka saya masa keke, ka ɗau dukiyar mahaifinka ka yi masa wannan ka ce duk buƙata ce, wannan baya halatta. Saboda haka irin wannan yana da kyau ya zanto akwai wani kaso da za a riƙa baka naka ne, kai kuma ka yi duk abin da ka ga dama da kasanka, wannan naka ne. Akwai wasu kuma wani abin da ba sai shi ma kansa baya buƙatar duk irin wani abu in ya taso sai ka tambaye shi ba. Kana wajen aiki babu abin, baka ci abinci ba, ka sai abinci ka ci, ba wani ne yake kawo maka abinci ba, wannan duka babu komai dan ka ɗauki wannan kuɗi ba tare da ka sanar da shi ba.
To ne take cewa malam tana kiwon kajin gida ne, to sai ya kasance maƙotanta suna da mage, to kuma idan kajin sun ƙyanƙyashe sai wannan magen ta cinye mata 'yan tsakin. Ta ce ta yi wa maƙotan magana amma ba su ɗau mataki a kai ba. Shin take tambayar idan ta kashe wannan magen akwai alhaki ko kuma zunubi a kanta?
Ba halatta ta kashe mage saboda tana cin 'yan tsakinta. 'Yan tsakinta su ne abincin ita magen. Ita magen Allah ya sanya abincinta ne a nan. Ko Allah zai halicci abu kuma ya bashi ba ci ba sha, bai kuma halatta mata wani abu a cikin abincinta ba, ya haramta mata wani. Ba inda Allah ya ce ya halatta wa mage ta ci abin da ake bata a gidan da take, kar ta ci 'yan tsakinki da kike kiwo. Illa ya ki ɗau matakin da zaki kare 'yan tsakinki, amma ba ta hanyar kashe mage ba. In sun kin ce sun ki ɗaukan mataki, ban san wani mataki za su iya ɗauka a nan ba. Za su kulle magen ne su hana ta fita ko ina, ko kuwa za su yi mata faɗa ne ta ji ta daina shiga tana ci miki 'yan tsaki? Wannan duk ba zai halatta miki kashe magen ba. Idan za ki iya kama ta ki sa ta a kwali ki rufe mata kai ki je can wata unguwar inda ba ta iya dawowa ba ki ya sake ta a can. Wannan babu laifi don kin yi wannan, tunda su ma ba za su iya kula da ita ba kamar yadda ke kike so. Ki sa tara-tara a kama ta a sa ta a kwali a rufe a je can wani guri inda ba za ta iya dawowa ba a sake ta a can ta ci daga abin da Allah ya hore mata a can. Duk inda kika sake ta za ta samu abin da za ta ci, amma ba ki kashe ta ba, wannan baya halatta.
Wani yake cewa malam kamar shekaru 25 zuwa 40 da suka gabata, ya ce mafi yawan matan wancan zamanin ba su cika sallah da azumi ba har sai an aurar da su, musamman a ƙauyuka. Yace saboda ƙarancin ilimin addini. To shi tambayar sa yake cewa zai yi ta ne a madadin mahaifiyarsa, shin waɗannan salloli da azumin dole sai sun rama su a yanzu ko kuwa?
Gara da ya ce a ƙauyuka, don a birni shekara 40 ta yi kusa, ba wani yawa ne da ita ba, kuma akwai ilimi a cikin garuruwa. Dama inda ilimi yake da ƙarfi shine yake da ƙaranci shine ƙauyuka. Wannan kuma ba wancan lokaci ba, har yanzu ƙauyukanmu da yawa ilimin ya yi ƙaranci. Tun lokacin annabi Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hudud ma anzala Allahu ala rasulih. Saboda tun a wancan lokaci mutanen da suke cikin ƙauyuka sukan samu ƙarancin ilimi.
Saboda ba kowa ne yake iya haƙuri ya je zauna cikin su ba ya yi ta karantar da su, su kuma ba sa cakuɗuwa da mutane ballantana su samu ilimi. To abinda mutum ya yi ba bisa, wato abinda ya yi ba bisa sakaci ba, ba wai don taurin kai ko rashin damuwa da abu ba, saboda babu shi ilimin bai je masa ba, ya yi wani abu na jahilci, nan ana fatan Ubangiji subhanahu wataala ya yafe masa wannan abu da ya yi na jahilci. Idan rashin sani ya sa wasu mata suka bar sallah ba sa yin su sai daga baya ilimi ya zo, ba cewa sai sun biya abubuwan da ba su yi a baya ba, sai dai su gyara abin da zai zo nan gaba. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mutumin ne yana ta yin sallah ba daidai ba, yayi sallah ya zo yayi Annabi sallama, Annabi ya ce je ka sake sallah, fa innaka lam tusalli, domin baka yi sallah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo sallar nan da bai yi ba a matsayin bai sallar nan da yayi mara kyau a matsayin bai yi sallah ba, ba wai yayi sallah ba ta cika ba, a'a bai ma yi sallah ba. Annabi ce fa innaka lam tusalli. Haka yayi har sau uku, da ƙarshe ya ce ya Rasulullahi la uhsinu ghayraha fa'allimni, banda wannan da ka gani ban iya wadda tafi ta kyau ba, ya Rasulullahi ka koyar da ni. Annabi ya koyar da shi daga kabbar harama har zuwa sallama. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce da shi yau shekara nawa kana sallan nan ba, don haka ka je ka sake na wannan shekaru. Annabi bai masa wannan abin nan din ba, illa iyaka ya koya masa yadda zai yi sallah, daga lokacin kuma sai ya dora a kai. Haka duk wata mata da take ƙauye ko namiji da yake ƙauye bai samu ilimi sai daga baya ilimin ya zo masa, to shikenan abin da ya riga ya wuce ya wuce, sai a yawaita kuma na filfilu da istighfari dan su zanto sun cike gurbin abubuwan da aka rasa a baya.
To sai mai tambaya na gaba yake cewa shin malam akwai bambancin lada tsakanin wanda ya yi sallah da babbar riga da kuma wanda ya yi ba da ita ba?
Babu wani bambanci tsakanin sallah da babbar riga da ƙaramar riga da rawani da rashi da ba rawani. Abin da dai ake so mutum ya yi shiga ta kamala, wato ya cikakken shiga. Kada mutum ya zo sallah da matsatsin kayayyaki misali suna nuna al'aurarsa, suna wannan ba ya dacewa. Da zai zo masallaci ya zo da abin nan, ko mutum yana aikin ƙasa ko yana aikin kanikanci, kayansa duku-duku, kuma ya je shiga masallaci da su a haka. A'a, ya kamata ya riƙe wasu sutura da zai riƙa sallah da su. A tabbata yau in a ce wani babba ne, wani babban mutum ne mai daraja mai mutunci, aka ce ya shigo lungunsu, ana so za ku gana da shi, ba ta yadda za a yi ka tafi wannan kayan duku-duku ka zauna, sai ka nemi kayanka da ka zo da su kasuwa ka canza waɗannan, sannan ka je ka sami ganinsa don kai mutunci a idansa. To ballantana Ubangiji subhanahu wata'ala ya khudhu zinatakum inda kulli masjid, a inda kulli salah, ku yi ado, ku yi adonku a lokacin kowace sallah. Saboda haka yana da kyau ka shiga da kaya na kamala, kaya na mutunci, kaya masu tsafta yayin da za ka yi sallah. Amma ba wai sharaɗi ne in kana so ka yi sallah sai ka yi da babbar riga ba. Wataƙila ma wanda ya yi da rigar da take, me ake ce mata?
Hannun kaya kenan.
Riga dai ƙanana haka. Wanda zai yi da wannan wataƙila ma ya fi samun nutsuwa akan wanda zai da babbar riga. Wanda zai babbar riga ya kamo nan ya ciwo nan, ta hana shi samun nutsuwa. Amma wanda zai yi da rigarsa wacce ba babba ba, wataƙila ka ga cewa yana yin ruku'u da sujjada duk cikin nutsuwa da kamala. Wanda gwargwadon nutsuwarka da kamala ko gwargwadon ladanka a sallarka.
To ne ke cewa malam shine ya wankan janaba, to bayan ya gama sai ya manta bai wanke kafafunsa ba, sai bayan ya gama wankan sabulu sai ya tuna, daga baya sai ya wanke kafafun. Shi yake tambayar ya matsayin wannan wankan da kuma alwalar ta sai yake, shin zai iya sallah da ita?
Wankansa yayi, wankansa yayi, ko da bai samu ya wanke a nan take ba, sai daga baya ya sa sabulu ya wanke sabulun kuma suna ya wanke kafarsa, shikenan wankansa ya cika. Shi wanka na janaba yana zama wato a makwafin alwalar ne gaba ɗaya. Ita alwalar da ake yi a cikin wanka mustahabbi ce, ba wai ita ce za ta halatta, ita ce kawai take halatta masa ya sallah ba. In dai ya wanka to ya ɗauke mafi girman kari, wanda ya ɗauke babban kari ƙaramin ma ya tafi. Ƙaramin kari shine rashin alwala, babban kari shine rashin tsarki na janaba. To idan mutum ya yi tsarkin janaba ya ɗauke babban kari, wanda ya ɗauke babban kari ƙaramin karin ma ya tafi. Shi yasa Allah subhanahu wataala da ya kawo ayar alwala ka faɗi za qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, Can ƙarshe sai Allah ce in kuntum junuban fatahharu, in kuna da janaba ku yi tsarki, shine ku yi wankan janaba. Bai sake cewa kuma ku sake alwala ba, saboda ita ce a makwafin a waccan alwalar, domin ita ce abin da zai ɗauke maka da babban abin nan, babban kari. Saboda ka in ka yi wanka ko da ba wannan alwalar a cikin wankan, za ka iya yin sallah da wannan wankan naka.
To sai wannan yake cewa malam, menene hukuncin wanda ya fara karanta aya a sallah sai ya ƙarasa ayar da ƙarshen wata ayar daban bisa kuskure, shin zai sujudu sahwi ne?
A'a, ba sujudu sahwi da mutum ya kuskure a karatun Qur'ani a cikin sallah, ba sujudu sahwi.
Wannan kuma yake cewa menene hukuncin ƙara karanta suratul ikhlas bayan wata surar a
Sallallahu alaihi wasallam cewa kai ma Allah yana son ka saboda san da kake wa suratul ikhlas. To amma abin da za a lura da shi a nan shine aikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a sallolinsa ya yi kasance. Babu shakka aikinsa shi ya fi falala. Abinda annabi ya lazimta ya dawwama a cikin yinsa shi ya fi falala. Ko da kuwa wancan abin shi da wancan ya an ce masa ba laifi, amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam menene ya fi lazimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana lazimtar karanta Fatiha da sura a cikin sallarsa. Baya karanta Fatiha da sura da kuma abin nan qul huwallahu, ba haka ya riƙa yi ba. Kuma aikinsa sallallahu alaihi wasallam ashraf, shi ya fi daraja, shi ya fi falala, domin shi ya dawwama a kansa, shi har ya koma ga Allah babu wani sanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya abin nan. Ko da wancan ya nuna jawas, ya nuna halacci, ko ya nuna daidai aka yi, amma dai nashi ya fi. Sannan abu na biyu da ya kamata mu lura da shi musamman ga limamai, ya kamata ka yi la'akari da mutanen da kake wa sallah, yaya fahimta su take, ya ilimin su yake. Kada ka yi wani abin da mutane za su riƙa shiga ruɗani ko su riƙa tunanin cewa ko ka zo da wani abu sabo a sallah ko kana son ka canza musu addini, wanda za ka jefa su cikin ka duba ka ga wancan sahabbai ne fa aka yi musu wannan, amma sai da suka ga bakuntar abin, sai da suka zo suka yi tambaya akan gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan su kansu abu ne da ba saba ganin shi ba. Ma'ana duk sahabbai da suke jin su sallah da inda suke zuwa sallah duk ba a haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙwace shi a hannunsu, ya nuna masu cewa wannan abin da yake ba laifi ba ne. To kaga wannan yana nuna cewa in har a wancan lokaci an samu irin wannan, ina ga yanzu da ilimi kullum ba yake ci, sannan kuma ruɗani a addini kullum ƙaruwa yake, kullum wasu zuwa suke da sababbin abubuwa na ruɗani, wanda ya sa mutane kawai duk sanda suka ga wani abu sabo kuma cikin ruɗewa suke. Don me za ka kawo musu wani abu? Babu laifi ka karantar da mutane lokacin da kake karatu. Babu laifi in kana sallah kai da iyalanka ko kai da wasu abokanka da suka san kai menene a ya kake, kai wani abu, amma ka ɗauke shi ya zama dimin da'imin kana yi. Kawo abin da zai jawo ruɗani cikin al'umma tare da cewa abin nan bai zama wajibi ba, bai zama tilas ba, ko da sunna ne. Saɓanin fiqhu ne a addini, ya saba fiqhu din, al-fiqhu fi din, ya saba al-fiqhu fi din. Shi yasa za ka ga malamai sukan ce idan kana da wata sunna da kake shiga cikin wasu mutanen da ba su santa ba, yin kai ga wannan sunnar a cikin su zai iya kawo musu ruɗani, to barinta shine sunnar. Ka bar aiwatar da wannan sunnar dan ka guje wa kawo ikhtilaf, saɓani a cikin mutane, to a nan ne ka ɗabbaka sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kamar mutum ne ya shiga ƙauye, ya je masallacin ƙauye ya kama sallah da takalmi. Haka ba da za a yi mutumin ƙauye, kai a birnin ma, yayin da za ka je ka ganka kana sallah a zahar la'asar da takalmi, dole wasu za su ɗauka cewa ka rena Allah, ka rena masallaci, ka rena sallah. Daga lokacin kuma a shiga wani ma in aka yi rashin sa'a sai rasa ransa a haka. Alwanshirisi a cikin al-Mi'yarul Mu'arab ya kace akwai wanda shi al-Mi'yarul Mu'arab ya kawo kan cewa akwai wanda ya yi sallah da takalminsa a wani ƙauye suka kashe shi. To me amfanin wannan? Ka je ka ɗabbaka wata sunna da bata zama dole ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam mafi yawan sallolinsa su ne wanda bai yi da takalmi ba. Waɗanda ya da takalmi ‘yan kaɗan ne da aka rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da takalmi, ya nuna halacci, ya nuna jawaz in buƙata ta tasu mutum zai yi sallah da takalmi, ka a ga laifinsa. Mutum ya rasa sahu sai can a waje ba shimfiɗa ya tsaya da takalminsa, to ka a ce ya yi laifi. Amma shi ma wannan idan guri ne wanda yake ba ilimi ba ne ya watsu a gurin, Mutum zai iya rasa ransa a cikin irin wannan yanayi. Saboda haka sai limamai su riƙa la'akari da wannan fiƙihun. Saboda haka da yau cewa aka yi haka ake so duk limamin in ya kai ƙarshen sura ya goya da Fatiha, da a ce haka aka ce ana so, shi ne sai ka ta ƙoƙarin karantar da mutane don ka su san abin ɗin su riƙa yi. Amma abin da ba wai cewa aka yi dole sai an yi ba, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam mafi yawan sallolin sa ba haka yi ba, to ka haƙura da shi. Dan ya zama an samu itilaf, an samu haɗuwar zukata, an samu haɗin kai, ya fi ka abin da zai jefa mutane cikin ruɗani.
To sai shi kuma ne ke malam, mutum ne ya riski liman ya tayar da sallah lokacin ta saura minti 1 ya shiga. To sai shi kuma ya jira lokacin ya shiga, sannan ya bi limamin sallah suka karasa tare. Shi ne ke tambayar menene matsayin sallar shi wannan mutum.
To na farko cewa saura minti 1 lokacin ta ya shiga, wannan akwai ƙaƙale. A wannan kalandoji da ake da suna shigar lokacin sallah da fitarsa, yadda masu kalandojin suke sanya shi, sukan ƙara mintuna daga hasashensu na lokutan sallar. Sukan ƙara, wasu za su ƙara minti 3, wasu za su ƙara minti 5 ma. Kamar yadda nake na taɓa ji, kamar kalandar Ummul Qura, wanda ita ce ake amfani da ita, ina ji hatta a Haramaini, suna ƙara minti 5 akan lokacin da bincikensu ya nuna musu lokacin sallah zai shiga. Misali a ce a zahar lokacin ta zai shiga 12:30, sai suka kai 12:35. To kaga dan ka zo ka samu liman ya tada sallah 12:32, ka ce saura minti 3 su shiga, kaga rashin sanin wannan tauƙi ɗin ne. Inda yau a ce misali ya zo ya tayar da sallah a lokacin da ake hasashe, misali minti 10 ko minti 15, kaga nan yaƙinan kana da wani abu da na tabbaci cewa lokacin bai gama cika ba. Amma minti 1, minti 2, wannan akwai ƙaƙale cikin wannan al'amari. So haka ba na jin wai ya tayar da sallah kafin lokacin ta dan dai saura minti 1 ko saura minti 2.
To nake cewa malam, mutum ne ya bashi sautin sayan kaya, to sakamakon wurin da za a sayi kayan akwai nisa, sai ya lissafa masa har da kuɗin mota a cikin kuɗin kayan, sannan kuma ya haɗa masa da kuɗin charges sakamakon kuɗin a da ya tura masa transfer ne. Amma da ya je sayan kayan sai aka samu sauƙi wajen cire kuɗin, ba su yi charges ɗin ba, kuma shi kuma sai ya riƙe wannan charges ɗin saboda yana ganin an samu sauƙin ne saboda shi. Shine ke tambayar ya hukuncin wannan kuɗin motar da kuma kuɗin charges ɗin da ya ɗauka.
Wato da yawa ana kuskure a nan, ko mun sha yin bayani. Mutane suna ɗaukan a ba su kuɗi su sayo wani abu sautu sunan shi. Za ka sautu kuma duk abin da ka je ka samu na rage ka riƙe naka ne. Wannan kuskure ne. Kuskure ne. Idan kana da kaya naka ne, mutum ya saya, kai ciniki da shi, ka sayar masa, ka karɓi kuɗinsa, ka tura masa kaya, wannan duk sanda duk da ka sayar masa baka da laifi. Idan ƙira kake, sana'a kake, misali mutum ne yana aikin walda, yana yin wunduna ko yana yin ƙofofi, a yi ciniki da shi kafin a ga ƙofar, amma dai an san yana yi, wataƙila ana da samfurin su ma ko a waya ko a hotunan su ko ya yi ma wasu, babu su a ƙasa, amma kuma yana yi, a yi ciniki da shi, ya faɗi nawa zai yi, a biya shi, sannan ya zo ya yi. Wannan duk babu komai, shine aqdul istisna. Mutum yana abu a ce ya yi wannan abun a biya shi, wannan duk ba laifi, ko da abun babu shi a ƙasa, an san daman yana yi. Ko mutum ne yana da kaya a sto a kan cikin shagonsa babu, ku yi ciniki daga baya zai ɗauko maka, wannan duk babu laifi. Amma mutum ne bai da kaya, bai da dalilin su, ba nashi ba ne, ba a bashi talla ba, illa iyaka dai ana samun su a kasuwa, ya yi wa mutane ciniki ya karɓi kuɗin su, sannan ya je kuma ya sayo kayan ya aika musu. Wannan ba halatta ka ci riba akan wannan, saboda ka sayar musu da wani abu da baka da shi. Da haka yanzu da kuɗin su ka je ka sayo kayan kuma ka ci riba akan kuɗin su, baya halatta. Yanzu kamar wannan da suke so su sa ka ka saya musu wasu abubuwa kuma ka gaya musu farashin kayan, kai ba naka ba ne, sai wa za ka gaya musu farashin kayan? To wajibi ka gaya musu daidai farashin kayan. In an samu ragi ka da musu da ragin su, in an samu ƙari su ƙara maka. Ka gaya musu cewa abu kaza ɗin nan ana sai da shi 10,000 10,000, kana zuwa ka samu ya kai tashi 11,000 ɗaya. Nan take ka buga waya ka gaya musu abin nan yanzu 11 ne, su ciko maka 11. Daman daman siyo musu za ka yi. In ka je sai aka ce ya da 8,000 ko 9,000, to Ragin ka ce to an samu ragi. Ganin daman su ne ka mayar musu da ramar daman su ne ka riƙe. Idan akwai wata hidima kuma da kai kai musu ta tashi, ka je ka shiga kasuwa ka yi cinikin kaya, ka yi waye, kai kuma duk sai ka yi musu cajin waɗannan abubuwa. To na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, ga abin da za a biya ne. Ko tun kafin ma a yi ka yi cajin abin da za ka yi caji, ka gaya musu kuɗin kaya, ga kuma kuɗin cajin hidimarka. Wannan duk ya halatta. To mutane ba sa wannan, sai su ɗauka cewa kawai idan mutum yana son abu kawai za su yi masa ciniki. Kamar yaranmu da suke cana, mutum yana son kaya a kamfani a cana, saboda haka su za su zauna su rubuto duk farashin yadda suke so sai da kayan. Ba su da shi ba, na ɗan cana ne. Ka tura kuɗi ya je ya saya, kuma ya cire ribar sai ya turo maka da kuɗinka. Wannan baya halatta, baya halatta. Ka gaya masa ga abin da ake, ni kuma ga da zan yi maka wannan sa'ayin, in je kamfani in je in yi abin nan, lokaci na da zan bayar, shi kuma cajin ka ga shi abin kaza za ka bani caji. Shikenan ka ci halal ɗinka, ka ci juhud ɗinka. In an samu ƙari a cikin kayan, nan take ka gaya masa cewa to kayan nan da na gaya maka kaza ne, yanzu kuɗinsa ya ƙaru, sun ce ba za su sayar a kaza ba, ba ka da wani matsala. In an samu ragi, an samu ragi, yanzu da na ce maka kaza amma yanzu na zo kamfani sun min ragi. Shikenan ka da masa da kuɗinsa ko ya ce riƙe na bar maka. Wannan duka dama ce kana da wannan.
To sai ne ke ce malam, mace tana iya yi wa namijin da ba muharraminta ba sallama ko kuma gaisuwa idan ya yi atishawa?
Idan akwai al'amnu min alfitna, babu wani abu na fitina da zai faru, babu laifi idan mace ta yi ma wasu maza sallama sun ansa, ko ta yi ma wani wanda yake ba mijinta ba, ba muharraminta ba, ta san shi, sun gaisa ta wuce, wannan duk babu komai. Amma ya zanto akwai aminul fitna, ba wanda idan daga sallaman nan za a shiga sira ko kuma wani abu zai shiga kuma wanda zai kawo abin da bai dace ba tsakaninsu. Wannan babu laifi idan mace ta yi ko maza, mata sun yi maza sallama ko maza sun yi mata sallama.
To sai wani yake cewa malam, idan mutum yana tsakiyar karatun Alkur'ani sai aka yi masa sallama ko aka ambaci suna Annabi sallallahu alaihi wasallam ko aka fara kiran sallah, me ake so mutum ya yi a wannan lokacin?
Kana karatun Qur'ani daman kai ka sa kanka a lokacin da kake yi, kana iya dakatawa in wani abu ya taso kuma ka daka ci gaba. Wannan duk ba kamar sallah bace da baka iya yanke ta sai ka gama in ka fara. Kana karatun Qur'ani wani ya sallama, kana iya bashi ansa, da ka kai ƙarshen aya ka bashi ansa, ka ci gaba da karatunka, babu komai, karatunka ba ce ya lalace ba. A haka nan idan menene ce?
Idan aka yi masa sallama ko kuma aka ambaci suna Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kiran sallah.
Yawwa, ko aka ambaci suna Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ka tsaya ka yi salati, babu wani abu da zai dakatar ko zai cutar da karatun alƙur'aninka. Wani abu ne da kana iya farawa sanda kake so, ka tsaya sanda kake so, babu mai hana ka. Saboda haka za ka iya wannan. In kiran sallah ake sai ka dakata ka bi mai kiran sallah har a gama, ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, ka yi addu'ar da ake ta bayan kiran sallah, ka ci gaba da karatun Qur'aninka. Wannan duk ba zai dakatar da karatun Qur'aninka ba.
To ne ke cewa malam, idan mamu ya riga liman kammala tahiya, zai sauke ɗan yatsansa ko kuwa zai jira har sai liman ya yi sallama?
Sai ya ci gaba da addu'o'i. Za mu ci aka yi a cikin tahiya ku ta addu'a. Saboda haka idan liman bai sallama ba sai ka ci gaba da ta addu'o'i, yana daga cikin ɓangaren tahiya ɗin. Har ya yi sallama sai ku yi sallama tare.
To ne take cewa malam, mutum zai iya yin azumin Arfa kuma ana bin alhalin ana bin sa azumin Ramadan?
Zai iya yi, saboda azumin Arfa wani abu ne da rana rana ɗaya ce. In ta wuce ta wuce kenan, ba za ta sake dawowa ba sai wata shekarar kuma. Saboda haka zai iya yin ta sannan kuma ya ci gaba da ramuwarsa.
To malam, Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka ka ƙarshen shirin a wannan lokaci. Sai dai kuma za ku yi aiko mana da sakonnin tambayoyinku ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Da madadin shehi malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo OON, babban malami a tsangarar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar wannan shiri.
Anas Idris Hassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.